Masu kallon mu da sauraron mu ko yana cikin faɗin duniya, ina ma kowa sallama ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, ko in ce barkanmu da dare da saki da kuma sake saduwa da mu a cikin wannan shiri da ke zo muku na kundin damben sarauta tare da ni Shamsu Shagon Niga, wanda a kai tsaye kuna tare da Shamsu Shagon Niga ne a wannan tashar ta Shamsu Shagon Niga TV. Wanda ina kowa fata alkhairi da kyakkyawan zato, wanda ba cikin ba da ɓannan lokaci ba, na zo ne don na ɗan gabatar da wani bayani takaitacce da kuma wasu abubuwa dangane da damben sarauta, duba da cewa yau kam a Gurmaɗa sun samu wata nasara inda gaba ɗaya damben da aka yi na sarauta yau guda huɗu duka Gurmaɗa ita ce ta fito. Babu inda suka samu ƙari banda Gurmaɗa. Gaba ɗaya dambe huɗu ne aka yi, kuma gaba ɗaya Gurmaɗa suka fito, wanda uku an yi su ne da kisa, inda ɗaya kuma aka janye, wanda a daman na alƙawali insha Allah irin da irin wannan lamari idan ya faru, to insha Allah zan zo na gabatar da program na tura, wanda yana da kyau mu ga su wayannan dan bayan da aka buga, kuma mu ga me suka kunsa, ko kuma da kuma mu ga ina ne makomar Jamus, musamman a daidai wannan lokaci wanda suna da ɗan wasa duka-duka mutum bai wuce mutum a is it takwas ko tara ba, bakwai ko takwas ko tara ba. Kuran sai ga shi an fidda musu uku. Saboda me? A shi dai wannan mumbo ɗayar ba ɗin ina tunanin cewa ba kuɗi ne, haka nake tunani, amma ban da tabbas. Amma dai uku dukkanin sai ina da tabbacin jamawa ne, wanda a wannan ba ƙaramar cikas aka yi ma ba, ba ƙaramar raguwa ce ba, sannan ba ƙaramin a karya ƙwarin gwiwa an ka yi ma a Jamus ba. Wanda a cikin kashe-kashen dai gaskiya guda shi ya fi ɗaukar hankali, wato na Junior Ramadan, wanda Junior Ramadan za a iya cewa wasa a wannan lokacin completely ta kuce mar, wanda kuma yau abu ya faru wanda ma duk cikin mutane, duk cikin nan da aka buga ma, wannan shine zai fi ba wa mutane mamaki, wanda a insha Allahu kamar dai da muka saba zan je mu ga wasannin da aka gabatar guda huɗu ɗin nan, sannan mu dawo, sannan yawa, sannan mu zo da wani bayani daga baya, duk dai abin da ya danganci a wannan lamarin, musamman na shi Junior Ramadan, wanda mutane da yawa tun ɗazu abin da kawai suke tambaya, me ya samu Junior Ramadan, me ke damun Junior Ramadan, wanda ba lalle ne dole dole in ce a nan zan bara an saba, amma dai daman nemo idan dai kaga mutane suna da yawa inda ke son sani, to babu abin da ya dace kamar irin wannan hanyar ta yadda idan ma wani ya ji zai fahimci sosai insha Allahu. Wanda kamar yadda dai nake muku bayani, a ba makonmu sai da zakara, wanda a yanzu dai idan bara mu je mu ga shin wa'yan dan baya ne aka buga, kuma dawa dawa ne a suka a fito, wanda daga baya kuma na gaya muku maganar daita shi Junior Ramadan ne, yadda mutane ke ta tambayar me ke samun Junior Ramadan. Jama'a, bari mu fara. A wannan wasa ce tsakanin Shagon Jango da kuma a Dogon Garkuwar Musan Kaduna, wanda daman shi an bige shi, Bahagon Tabara ya bige shi a zagaye na farko, inda kasancewa Bahagon Tabara baya nan aka sake maido shi, inda ya haɗu ne da Shagon Jango, inda Shagon Jango ya bige shi ba tare da wani ɓannan lokaci ba, wanda wannan a daman shi wannan ɗan nan da baya cikin wayanda ma za a iya cewa Jamus suna da ƙwarin gwiwa a kansu, amma dai me lalle lalle an rage daga cikin jama wanda a suka fito a suka kawo zagaye na biyu, saboda wannan fa damben farkon zagaye na biyu ne, inda dai kai da ganin irin dukan da ma Shagon Jango ke mar, kai ka san cewa a yare na shi, kuma shi Shagon Jango ya san da cewa ko kusa opponent ɗin shi, ko kuma in ce wato abokin karawan nashi, ko kusa bai kai shi ba. Wanda dai daga ƙarshen gida haka kisan ma kai kan kasan completely a ya Shagon Jango a ya fi ƙarfin Dogon Garkuwar Musan Kaduna, inda wannan abin ba ƙaramin cikas ne ba ga ɓangaren Jamus. Duk da dai daman a shi wannan an fidda shi, maido shi ne aka yi, wanda a can da kowa ya shaide shi da Tsabacin duka, amma dai yanzu daidai gwargwado zan iya cewa yana daga cikin gaba-gaban waɗanda ke da yawan faɗuwa a duniyar dambe. Ba wai ana magana Jamus ne kawai ba, a'a, a kowane ɓangare. Ka duba irin dukar da Shagon Jango ke mai. Kai dai ko baka san me dambe ba, kai ka san akwai fin ƙarfi sosai, inda wannan da ya ba da damar cewa Shagon Jango ya tsallake round na zagaye na biyu, wanda yanzu dai kenan Shagon Jango ya wuce. Sai kuma shi Dogon Dogo, wanda ba wasa ce aka buga ba da shi da Mumbo ɗan Yarbawa. Mumbo ɗan Yarbawa ya janye ne ya bar masa. Dambe na gaba shine Dogon Isiya da Bahagon Manca, inda Dogon Isiya ya ma Bahagon Manca wani mummunan kisa, inda wannan ke nuna fa still a yau ɗin nan shine na uku wanda ya fito a Gurmaɗa wanda ya kai wannan zagaye na gaba, wanda Bahagon Manca a sai dai ma a jinjina Bahagon Manca duba da yanayin lokaci, da kuma kai ka san Bahagon Manca ma ya ƙoƙari kawowa wurin nan, wanda a wannan ke tabbatar da yana da zuciyar yaƙi ne, wanda shi ma dai Bahagon Manca an fidda shi, inda shi kuma Dogon Isa ya wuce zuwa zagaye na gaba, wanda wannan shine na uku, wanda kuma na huɗu a shi ne fi ba kowa mamaki, wanda a tsakanin da Allah abin ya ɗau, wato Junior Ramadan da shi da a Bahagon Yahaya, wanda a zahirin gaskiya kafin a fara wannan damben kun ga a kisa na farko dai shi dai a Garkuwar Yahaya shi ya fara buge a shi Junior Ramadan, yayin da an samu matsalar cewa tare da turawa ne aka yi wannan damben, inda aka dawo, wanda kuma abun mamaki still shi kuma sai lokaci na biyu sai gashi Junior shi kuma ya bige a Bahagon Yahaya, wanda shi ma dai a wannan lokacin ba bara wannan kisan ba, wanda idan za ku duba yadda alƙalin wasa ke ishara kamar an tura shi ne ko kuma yana magana ne akan lokaci, cewar ya tura shi kuma akan lokaci, wanda still dai da aka je aka dawo kuma aka ci gaba dai. To daman dai ikon kowa bai hana ma Allah nashi. Da aka dawo dai turmi na uku, inda daga ƙarshe dai ta tabbata Bahagon Yahayan Tarasa ya sake bige Junior Ramadan, wanda wannan ke tabbatar da cewa yau fa an kashe, an fidda Junior Ramadan daga damben sarauta, wanda gaba ɗaya hudun ɗan da suka fito a yau 'yan Gurmaɗa ne. Babban abin mamaki wanda mutane ke yawan tambaya shine wai me yake damun Junior Ramadan duk wannan lokacin da aka ɗauka da sauransu? To Junior Ramadan damben shi, yanayin damben shi, gaskiya babu wanda ya tunani haka, duba da cewa yanzu abin da ma za a yi tunani cewa Junior Ramadan ya ƙaru da ƙwarewar komi ne. To amma yanayi na lokaci da kuma wasu abubuwa na gefe dai, gaskiya wani lokacin Junior completely baya cikin hayyacin shi, wanda don tabbatar da wannan maganar, Junior na da wani abu wanda zan ba wannan misalin ne ga dukkanin wanda ya san me yake ba. Dambe tsakanin Junior Ramadan da Dogon Dogo, wanda idan ba za ku manta ba, a yi wannan damben ne kafin a je azumi, inda a wannan damben an yi ɗauke ba daɗi ba kaɗan ba, amma daga ƙarshe fa lokacin da alƙalin wasa ma a shi ciyaman yana faɗar baki, yana buɗe baki yana faɗar cewa fa minti kaza suka rage, sakan kaza suka rage, inda dukkanin wanda zai lura zai ga a Junior Ramadan shi ya rataye Dogon Dogo, sai kai kuma da ƙarshe aka rasa mato me aka yi, sai gashi shi Junior kuma a ga ya faɗi, wanda wannan dole dole ne zai baka mamaki, wanda ni kuma na san dalili. A rataya ba za ta yiwu ga mutum wanda ya fi ka tsayi sosai ba, saboda abin da zai faru shine ko da fa ka bige mutum, wallahi za ka iya riƙe shi, saboda rataya sau da yawa an sha a bige mutum, wallahi tallahi an somar da mutum, amma saboda yanayin da mai rataya ba a shi wanda ma ke da bai san wancan ya buge ba, wanda da ƙarshe kwatsam sai haka ka faɗi. To balantana musamman Dogon Dogo da yana da rata da Junior Ramadan ta tsawo da kuma a la haula fi sha'atin lahi. Ku duba ga duka ya kai yara to ya je ya faɗi. To dukkanin abin da aka ce ma za a yi rataya ga dogo a wanda ya fi ka tsawo sosai, to ba lalle ne ka je ba. Da kuma wata wasa da Junior Ramadan ke yi ta juya baya, wanda idan da Junior Ramadan ya lura lokacin da Dogon Dogo ya biyo shi yana mai irin wannan bugun, ya sani cewa Dogon Dogo oto ne a tafe ki.
Wanda idan da a ce Junior ya yi tunani a daidai wannan lokacin, abin da zai shine zai juya ne, ba zai rage wannan juyawar. Sannan ya san da wanda ya fi ka tsayi sosai, ka ce za ka yi tare da shi, ba zai yiwu ba, saboda shi ne zai riƙa samun ka. Kai ko babu wata hanya da za ka iya bi ka samu dukan wanda ya fi ka tsawo sosai face ne ka rage tsayi, kai ƙasa da yawa. Amma idan ka ce a'a, daidai yanayin tsayin ka za ka tsaya ba tare da wani abu ba, to ina mai tabbatar da cewa kowa, duk wanda ya san da ya san, wallahi tallahi sai ka faɗi. Wanda wannan yana daga cikin abin da, ko in ce matsalolin da Junior ya samu, musamman damben shi da Dogon Dogo, wanda wannan wanda aka yi satin da ya wuce ne, inda a wannan shine kisa na biyu da shi Dogon Dogo Mai Takwasara ya yi ma Junior Ramadan a wanda lokacin dai na biyu ne, saboda ya ƙara buge shi kamar yadda idanunku za su gani. Wanda kuma yanayin damben nasu yadda ya kamata a ce yana gudana ba haka yake gudana ba. Wanda a insha Allah gobe ma akwai wani shiri wanda zan gabatar wanda ina tabbacin mutane za su yi mamaki. Yanzu ka duba, mutum ne kuna yi da shi, ka duba ga sai za a yi bayan za a yi ka tsaya ka ce za ka yi tare da wanda ya fi ka tsayi sosai, saboda shi dai inda ya je hannu zai same ka ne, kai ku bayar ka iya shi. Sannan wallahi akwai wata matsala ta dambe da ke faruwa yanzu wadda zan maimaita gobe, saboda akwai damben da ake yanzu wanda kafa ake kara ma mutum a ida zudda shi, wani kuma dukan mara ta mutum, wani kuma dukan cinya. Gobe duka zan gabatar da wannan shirin insha Allahu. Akwai yan damben da ba su da iyaka yanzu. To kaga yanzu ku duba wannan ratayar, ta ya za a yi haka ta yiwu? Wanda ya fi ka tsayi sosai haka, kaga shi ya jefa zai same ka, amma kai fa ba da za a yi ka same shi. Wanda kuma a wannan dambe dukkanin wanda zai kalla da kyau, akwai abin da ke ƙasa idan can za ka lura, wanda kafa ta sporting wurin bige Junior Ramadan a wannan damben. A babban abin mamaki kuma shine dambe tsakanin Junior Ramadan still da Sangon na Bahagon Alaka Ojo, wanda a can lokacin baya kowa ya san da yadda abin ya kasance, wanda shine dalilin da ya sa mutane ke tambaya wai me ke faruwa da Junior ne. Babban misali shine wannan damben da aka buga tsakanin Junior Ramadan da Sangon na Bahagon Alka Ojo a cikin gidan damben jihar Katsina, wanda wannan damben bai kare lokaci guda ba. Sannan kuma Junior ya buga dambe da Sangon daidai damben da ya kamata a ce shi Junior ya yi ma Sangon, wanda dai idan ba za ku manta ba, a ƙarshe dai ma Junior shine fidda Sangon a the point. Babu wani duka wanda Sangon yake tunanin zai iya yi wanda bai yi ma a Junior Ramadan shi ba wannan ranar, amma fa Junior Ramadan ya ɗauke. Saboda me? Saboda yanayin damben da Junior ke bugawa a daidai wannan lokacin shine damben da ya kamata a ce kana yi ma wanda ke da rata da tsayi da kai sosai. Amma kwatsam sai gashi kuma shi kan shi a nan cikin garin Kano ba da jimawa ba, a dukkan wanda zai kalli damben yanzu gashi nan mutum na ganin da ido, za a ga yanayin damben ya canza, ba yadda ake yin can ne ba. Ba da za a kai jefa in jefa da wanda ya fi ka tsawo, saboda shi hannun shi yana da tsawo, idan ya je zai iya samun ka. Sannan kuma kai dan ba fa da irin su Songon bige su sai mai bada rai. To da ya je bada rai din kuma sai ci ya je gaba ɗaya inda Sangon na Bago Alka'oje ya ɗauke shi. Wani babban abin kuma still shine wani lokacin za ga san a shi Junior Ramadan ina yana dambe, wataran kai idan ka faɗo Junior baka ma san dalilin da yasa ya faɗi ba. Kamar wannan damben, ka duba haga, shi ya kai mace aban duka kuma shi ya je a ya faɗi, wanda wannan damben shi cikin garin Sokoto aka gabatar da shi, wanda yana daga cikin damben gasar a mota. To jama'a dai, a laifin daɗi ƙarewa kuma kun dai ga abubuwan da ke faruwa, wanda suwa suwaye suka rage ma Jamus, waɗanda a misali zan iya cewa wanda za su ƙara ma Jamus ƙwarin gwiwa, wanda a gaskiya a cikin dai waɗanda Jamus ke da ƙwarin gwiwa a kansu a yau, mutum ɗaya ne aka cire, shine Junior Ramadan, wanda a insha Allahu gobe za ku ga lissafin waɗanda suka rage. Wanda dai kamar yadda ku sani, mashaƙi Autan Mamman yana nan, a yi kullum yana nan, a Lasan Garko Bagon Shagon 'yan sanda yana nan, mahaukaci baban shagon babba wanda zai dambe ne shi kuma da Junior Ramadan yana nan, a Dogon Bahagon Zayyanu, sai Dogon Shamsu wanda ya bige Sangwam jiya, shi kan shi yana nan cikin wannan gasar. Haka zalika kowa ya faɗi, limamin yanka wato Dogon Messi shi ma dai yana cikin a wannan gasar, wanda duk gobe ina kyau da zan cewa Wasu daga cikinsu za su buga a nasu damben insha Allahu. Sai dai da me a nan muna ko fatan alkhairi da kyakkyawan zato, duba da dukkanin dambayan da ma aka yi yau Kano an yi kisoshi, amma dai a ba mu samu labari tabbatacce cewa an yi rauni ba. Dan dama mu kuma rauni daman shine a bin gudu. Wanda da wannan ni Shamsu Shagon Diga nake cewa yana ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Ko kasance da mu da safe ganin a program wanda zan gabatar muku, wanda musamman akan Alasan Autan Mamman da kuma ai kullum Garkuwar Goje. Da wannan nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.